Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau muna 11 ga watan Ramadan shekarar 1441, wanda ya daidai ga 4 ga watan Afrilun 2020. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisan. Gwamnatin tarayya ta musanta zargin mace-macen da ake fama da shi a jihar Kano da ɓullar cutar corona. Shugaban tawagar jami'an lafiya ta gwamnatin tarayya da ta turo jihar Kano, Dr. Nasiru Gwarzo, shi ne ya tabbatar da hakan a jiya Lahadi a lokacin da yake miƙa na'urar gwajin cutar coronavirus wanda gidauniyar Dangote Foundation ta bayar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Dr. Nasiru Gwarzo ya bayyana cewa har yanzu tawagar na ci gaba da bincike don gano musabbabin mace-macen. Sai dai ya ce har zuwa yanzu kwamiti na ci gaba da bincike daki-daki don tattara bayanai na musabbabin mace-macen a jihar ta Kano. A cewar Dr. Gwarzo, ya zama wajibi a ɗau matakan daƙile cutar ta ɓangarori daban-daban don rage yawan mace-macen da ake fama da shi a jihar. Gwamnatin jihar Kaduna za ta soma biyan ma'aikatan lafiya da ke aikin kula da masu ɗauke da cutar coronavirus alawus. Biyan alawus ɗin zai fara aiki ne daga wannan wata na Afrilu. Kwamishiniyar lafiya ta jihar Dr. Amina Baloni ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya, inda ta ce za a riƙa biyan su ne saboda sadaukar da kansu da suka yi wajen kula da waɗanda suka kamu da cutar a jihar. Sanarwar ta ce za a riƙa biyan ma'aikatan lafiya da ke kula da masu fama da coronavirus naira 5,000 duk rana, sannan kuma wasu za a dinga biyan su 10,000, haka zalika manyan su kuma za a dinga biyan su 15,000 a dukkanin ranaku. Ta ce hakan zai ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen kula da marasa lafiya da kuma kiyaye kansu a wajen duba marasa lafiya, baya ga tsarin inshora da gwamnatin ta saka su a ciki. Su ma ma'aikatan lafiya asibitocin jihar da cibiyoyin kiwon lafiya na matakin farko na jihar duk an ƙara musu kashi 10 na albashi nasu a duk wata. Gwamnatin jihar Borno ta ce jami'an lafiya 16 da ke aiki a jihar sun kamu da cutar coronavirus cikin kwanaki 2 da suka gabata. Kwamishinan lafiyan jihar ta Borno Dr. Salisu Kwayabura ne ya sanar da kamuwar jami'an lafiyar a Maiduguri a lokacin da yake ƙarin bayani kan halin da ake ciki dangane da yaƙar cutar coronavirus a jihar. Zuwa yanzu cutar ta kama mutane 75 daga cikinsu kuma ta halaka mutane 11. A baya-bayan nan ne dai mataimakin gwamnan jihar Borno Umar Kadafur ya koka kan yadda har yanzu akwai wani yankin na al'ummar jihar da ba su yarda cewa cutar COVID-19 gaskiya ba ce. Mataimakin gwamna na Borno ya ce duk da ƙaruwar yawan masu ɗauke da cutar coronavirus a jihar, har yanzu mutane na halartar tarukan jana'iza gami da halartar masallatai don sallar jam'i, abin da likitoci suka ce a dakatar har zuwa wani lokaci domin daƙile yaɗuwar annobar coronavirus. Hukumar da ke yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce akalla mutane 12,000 take nema a sassan ƙasar nan waɗanda ta ce sun yi mu'amala da mutane da aka tabbatar da cewa sun kamu da cutar COVID-19. Da yake ganawa da manema labarai ƙarshen makon nan, shugaban hukumar ta NCDC Dr. Chikwe Ihekweazu ya ce adadin waɗanda suke nema ruwa a jallo zai ci gaba da ƙaruwa la'akari da ƙaruwar yawan waɗanda ke kamuwa da cutar bayan yi musu gwaji. Dr. Ihekweazu ya kuma koka kan ƙarancin gadajen asibiti na kwantar da waɗanda suka kamu da cutar. A ƙarshen watan Maris, kwamishinan lafiyar jihar Legas Farfesa Akin Abayomi ya yi gargaɗin cewa yawan waɗanda za su kamu da cutar COVID-19 a birnin ka iya kaiwa 39,000. Amma idan jama'a suka kiyaye cunkoso, adadin zai iya tsayawa a 13,000 kawai. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labarai ne daga ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku a kan lambar waya 08096399266.
Za mu karɓi wannan saƙo kafin labarin ya ɗora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. A yau Litinin gwamnatin jihar Kano ta sassauta dokar hana zirga-zirga, inda ta amince da a fito da ƙarfe 10 na safe zuwa 4 na yamma don siyayyan kayan buƙatu, duk da gwamnatin bata amince da a buɗe wasu kasuwannin ba. Ga cikakken rahoton da Abubakar Murtala Ibrahim ya haɗa mana.
Gwamnatin jihar Kano ce dai ta sanar da ɗage takunkumin a ranar Asabar ɗin da ta gabata, tun bayan da gwamnatin tarayya ta saka dokar zama a gida har na tsawon makonni 2 domin daƙile yaɗuwar annobar mashaƙon numfashi ta COVID-19. Gwamnatin jihar Kano ta ba da izinin buɗe kasuwar 'yan lemo da ke Na'ibawa da kuma kasuwar 'yan kaba da ake siyar da kayan miya, tare da waɗansu kantuna da suke a wasu ƙananan hukumomin tsakiyar birnin Kano, domin ba wa al'ummar jihar damar siyan kayan masarufi. Duk da kasancewar waɗansu kasuwannin sun kasance a rufe, amma wasu kasuwannin sun kasance ɗaiɗaikun 'yan kasuwa na gudanar da kasuwancin su a cikin kasuwar, yayin da waɗansu suka fito bakin titi domin kasa kayayyakin su. Duk da kasancewar gwamnatin jihar Bata ba da damar buɗe waɗansu kasuwanni a jihar Kano ba, amma hakan bai hana cunkoso ba yayin da waɗansu 'yan kasuwar suka kasa kayayyakinsu a kan tituna, inda kuma waɗansu ɗaiɗaikun 'yan kasuwa suka gudanar da kasuwancinsu a wannan rana ta Litinin. Gwamnatin jihar Kano ce dai ta sanar da ɗage takunkumin a dukkanin ranakun Litinin da kuma Alhamis, da misalin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Amma hakan bai hana cunkoso a wasu daga cikin titunan jihar Kano ba, tare da bankuna. Mujallar Matashiya ta zanta da wasu daga cikin 'yan kasuwa wanda suka miƙa kokensu ga gwamnati da ta duba halin da al'umma suke ciki domin bawa sauran kasuwanni damar buɗewa kamar yadda aka bawa waɗancan kasuwanni guda biyu.
Yunwa ce za ta kashe mu. Sati na 2 ban fito kasuwa ba, ko kwandala ban da ita. A ƙasa na zo kasuwar.
To ai akwai dalili, tunda dai an riga an ba mu oda mu fito, an ce daga 10 zuwa ƙarfe 4. To shine muke ganin cewa mu kuma sai da kayan abinci ne, ita kuma rayuwa gaba ɗaya dole sai da abinci. Shi yasa muka fito bakin titi muke abin nan, muke ɗan kasawa mu samu ɗan abin da za mu rufa wa kanmu asiri, kuma sauran al'umma da suke buƙata abin da za su saya su sarrafa a gida a yi abinci, to irin wannan kayan muke sayawa. In ka duba za ka ga ɗanye kuɓewa nake sayawa.
A taƙaice in ka zo kasuwa nan wallahi sai ka yi wa mutane kuka. Yanzu kayan ma muke sayarwa ba ma sai da kayan yanda farashin sa yake, saboda kayan yayi tsada, ba hanya, gwamnati ba ta saki hanya ba. Ya kamata gwamnati ta duba, ta yi haƙuri, ta duba, ta kalle mu ma ta ba mu dama kamar yadda ta bawa wasu kasuwannin dama. Mu kasuwar 'yan kura kasuwar ta talakawa, an bawa kasuwar Dawanau dama, an bawa 'yan lemo dama, an bawa 'yan kaba dama. Ya kamata mu ma kasuwar 'yan kura a taimaka mana.
A tausaya ba, yunwa muke ji, mu masu barayu. Dan Allah, Allah kara muku gurima.
Ni dai sunana Bala Jarmiya, ni a nan kasuwar Sabon Gari nake. Ita gwamnati ta fi kowa sanin halin da talaka yake ciki. Ita kuma ya kamata tun da dai a matsayinta ana mata lakabi da mai adalci, to bisa adalcinta ai arzikinta muka ci muka zauna. Ai Allah bai ba mun da mara adalci ya ba za mu zauna ba, ai mu mun sani.
To me kake sayarwa kai?
Ni ina sai da tattasai da tumatir da kabeji da sauransu.
To baka tsoron irin cunkoson da aka haifar a wannan waje ka iya haifar da cuta ko kuma yaduwar wannan cuta da ake ta gudunta?
Akar makallahu, yanzu wannan cuta da ake tunani zahiri gaskiya akwai ta, ban ce babu ba, amma wallahi na yi rantsuwa har da Allah, wallahi shine ƙarshen rantsuwa, malaria, typhoid da yunwa ta fi damun mu, kuma a yanzu ita ce ta fi takura mutane. Babban abin da nake so gwara a mai da hankali kamar yadda aka jajirce akan wannan virus, to ya kamata a jajirce akan wannan malaria da typhoid da take damun talaka. Ya kamata idan an ce ranar Litinin ƙarfe 6 a daga 10 zuwa 12, to don Allah ni kukan da nake da kuma kiran nake mata ta daure kamar ranar Alhamis nan a daure a buɗe kasuwar, a ce kowa ya zauna. Yanzu kaga ai duk ba nan muke zaune ba, gunda muke zaune ba nan ba ne, can cikin kasuwa da can. To amma saboda ƙarancin babu komai yasa muka zo nan muka raba jikin ƙarfe. Saboda Allah ka baro gida baka ci ba, kai ka sa akwai problem. To wannan abin shi fi damu mu, yunwa ita yake damun talaka, ba wani abu ne. Wallahi da ba yunwa, wallahi in shekara za a yi wallahi ba wani zai damu wani, kuma kai ka san ba yan gama ba.
Eh wallahi, amma ga mu nan mun rabu bakin titi dai muna dan jajjarraba. Eh, mun bi umarnin su na abinci muke nema ne yasa muka dan fito muke dan raba nan.
Da ƙyar muke samu muke cin abinci in an sha ruwa. Ya kamata gwamnati ta duba, ta tausaya, ta saka wa mutane mara, a nemi kuɗi, a nemi abinci.
Farko dai sunana Nazifiya da Musumaila.
Me sana'arka?
Ina harkan dako ne nan kasuwar Sabon Gari. Eh to duk da ta hana kuma yau dai an ka dan samu dama shine aka fito ake dan nema.
Wannan shi ke nuna irin cunkoson da aka samu a bakin wasu daga cikin kasuwannin jihar Kano, duk da kasancewar gwamnatin jihar Kano ta haramta ko kuma hana buɗe wasu kasuwanni a nan jihar Kano. Abubakar Murtala Ibrahim a labaran Matashiya.
Tumadalla. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta ce har yanzu bata amince da wani magani da za a yi amfani da shi wajen kula da masu ɗauke da cutar coronavirus ba. Shugaban hukumar Mojisola Adeyeye ta ce bata baiwa wani kamfani ko wata hukuma izinin amfani da wani magani ko rigakafi a Najeriya ba. Adeyeye ta ce yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike a matakin duniya, Najeriya tare da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO sun tashi tsaye wajen ganin an gano magani ko rigakafin kamuwa da cutar, inda ta buƙaci jama'a da su yi taka-tsantsan wajen amfani da maganin da ba a tantance ba. Shugaban hukumar ta ce NAFDAC kaɗai ke da alhakin amincewa da duk wani magani ko rigakafi a Najeriya.
Kazalika, hukumar ta gargaɗi al'ummar Najeriya da su kiyaye jita-jita na amfani da chloroquine a matsayin maganin cutar coronavirus. Daga ƙetare kuwa, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya zargi gwamnatocin ƙasashe da ke wato ya zargi gwamnatocin ƙasashe da ƙin haɗa kai wajen yaƙar annobar coronavirus wanda ya addabi duniya. Yayin tsokaci kan halin da duniyar ke ciki, Guterres ya ce rashin haɗin kai ne ya baiwa annobar damar yaɗuwa cikin sauƙi tare da kashe dubban rayuka, yanayin da ya janyo tilasta rufe wasu ƙasashe da ma hana zirga-zirga a wasu ƙasashen. Binciken ƙwararru a fannin kimiyya ya cimma matsayar cewa cutar coronavirus ta samo asali ne daga dabbobi zuwa ga ɗan adam, wadda ta ɓulla a watan Disambar shekarar 2019 a wata kasuwar sai dai naman dabbobi da ke birnin Wuhan a cikin China. A baya-bayan nan, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta buƙaci hukumomin China da su ba ta damar haɗa gwiwa da ƙasar don ƙarin bincike na musamman akan asalin cutar ta coronavirus wadda ta addabi duniya bayan da ta kasa ta wato bayan da a ƙasa da watanni 5 ta hallaka sama da mutane 235,000. To dole labarin na ƙi taimaka ƙarshen labarin, amma dukkanin abokan aiki, musamman jagoran gidan nan Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Aisan nake cewa kasance da mujallar Matashiya.